Assalamu alaikum. ‘Yan uwana musulmi, na saurari wannan kaset akan abin da ya faru a garinmu inda aka haife ni, Kano, tsakanin wato rikicin wato fahimtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda mu ne muka kawo shi. Alƙur'ani kishi biyu ne. Akwai alƙur'anin da ba a gardama a tsakanin shi, balle mu asibiti wa ke gardama da likita? Tsakanin mu ma likitoci ma gardama da juna, ina ruwana da wani. Ya yi magana ne na ƙara akan abin da ya ce. Kuma mu likitoci tilas muna neman taimakon waɗansu. Likita ba shine babban mutum ba a asibiti. Yana cewa me ya kamata in yi, za a gaya mashi, zai yi aiki da shi. Amma mu musulunci ba wanda isa ya faɗi gaskiya. To kun ga kenan akwai babban babban kenan bambancin rayuwa tsakanin mu da mu da ku. Babban rikicinmu shine raini. An ɗauki irinmu 'yan boko, 'yan asali, da mun so mu yi karatun addinin amma aka hana mu. Aka ce mu je mu koyi sana'a tafi addini. Gumi abin da ya ce maki na 1967. Na ƙi karatun koyon likita. Bayan na yi wata 3 ina koyo, sai na gane cewa ashe lokacin ina karatun tafsirin Alƙur'ani ne na Abdullahi Yusuf Ali. Ba ta yiwa ka haɗa tafsirin Ƙur'ani da aikin likita ka ce za ka so aikin abin nan aikin likita. Duk wuri guda ne tunani ake yi, sai ka gani da ido kuma ka aikata. To ana burge mu da aljanna, sai na ce a'a, ba na son aikin likita. Na je na gaya wa Gumi, na ce samu ni makaranta, ya ce ba zai samu wani ba. In je in karatun likita din ya fi alheri da in je in koyi addinin musulunci. Ai aljanna ce, ni zan nema, ba mai bani aljanna in ba kaina ba. Sai na koma. Bayan na sha wahala, tunda na ƙi karatu, ina zan ci jarabawa wanda ake yi ko to za ka samu dai mu lamu sai ka samu B plus. Dan ka samu B da B minus a baka ci jarabawa ba. Sai ka samu B plus. B plus uku na samu cikin jarabawa da aka yi ta farko cikin wata 3 na farko. Wata 3 na biyu na ƙi karatu sai B minus. To baka ci jarabawa ba. To na gama addini na gama aikin likita, na ci gaba da koyon larabci na, ina karatu na da kaina. To shine za a ce wani ba san addinin musulunci ba, kuma ana kuma da littattafan da aka fasara a cikin turanci. Duk wani littafi na Hausa na turanci ina san shi na larabci. Dan saboda ina aiki likita, ina nake da lokacin da zan karanta larabci wanda kai baka isa ba? Tilas tilas kana kullum kana da kamusu kusa da kai, dan saboda ka san kalmar ba. Kuma ko ka san kalmar bata cancanta ba kai amfani da ita ba, sai ka diba ka gani. To ƴan uwana musulmi, wannan wato wulakanci tsakaninmu irin mu da muka san addinin musulunci ta huska biyu da ku wanda huska ɗaya kuka sani, to wallahi sai an gyara shi, za a san mai gaskiya. Kuma addinin musulunci ba kurun kadawa ne ba ku, duk wanda ya san gaskiya ya zo ya gaya muku. To sai mun koma matsayi da abin da Allah ya aiko manzanni da annabawa a kan shi, wane ne shugabanka? Kuma ina mamakin ku, in kun san addinin musulunci kuma kuna iya ihraji, za ku manta da abin da ya faru ran Litinin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da lafiya. Ya ce Abubakar ya zo ya yi sallah ta azahar. Ba ga Abubakar ba, aka fita aka gamu da Umar. Aka ce ka zo, ba mu ga Abubakar ba, manzon Allah ya ce a yi sallah. Umar ya zo ya yi sallah, ya ji katuwar murya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ran shi ya ɓaci. Ina tambaye ku, shin tun da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ga al-yawma akmaltu lakum dinakum, ya taba hushi da sahabbai? Ya taba hushi da sahabbai? Ya taba hushi da sahabbai? To ni ina ganin laifin sahabbai, don saboda ba su gaya mana ba. Shin ɗakin manzon Allah, masallacin shi ya girgiza ran nan? Manzon Allah zai hushi, me Allah zai yi? Umar ibn Khattab ya ta kuka, ya ce ai shi bai sani ba.
Wane da shi zai zo ya karya ya ƙi bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Da aka je aka nemo Sayyidina Abubakar ya zo ya sallah, kusa abin da manzon Allah ce, to yanzu sallar ta yi, yanzu sallar ta yi. Shin akan muƙarana, akan kiyasi, akan ikhraji, da ba dan Abubakar ya yi sallah ba, yanzu ba wani sahabi wanda ke aljanna. Ko za su shiga aljanna? An ƙi bin abin shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, umarninsa, wa zai shiga aljanna? Ya ce sallah ta yi. Ran Litinin kenan. Da aka rufe shi farar Laraba ko ran Alhamis, me suka ce? Wane ne shugaban manzon Allah ba shi na? Suka ce ma da wani shugaba wanda ya sai da na Abubakar. Gaban shi manzon Allah ya ce sallah ta yi. Wato kulki na sallah ta yi lokacin in manzon Allah na da rai. Idan manzon Allah ba shi da rai, wato kowa na yin sallah yadda yake so. Ya ce to Abubakar ne shine shugabanmu, shine shugabanmu. Masallaci da wajen masallaci duk ɗaya ne. Menene hai'a? Menene hai'a? Inna salata tanha anil fahsha wal munkar. A cikin masallaci an yadda a yi sallah da kuskure. Shin ba za Allah sau nawa yayi? So uku. Ba ma farilla ba fa, ba wajibi ba. Ya mantuwa, yana da laifi, an ƙyale shi. Aka ce Rasulullah ya kai haka? To mu sai gashi muna gani abin da yake na farko na shugabanci shine malaminka. Dan malamai sun wulaƙanta kansu, matsorata, ba san duniya ba, su ce ba su ne shugabanni, banda Aminu Kano a Kano. Sai ku ce a wai haka za mu ci gaba da shi. Kuma ku ce kuma za ku zo na lafiya kuna malamai, ana ganin don da kowa jahili ne. To wallahi wannan ba tuwa sai mun gyara. Dan saboda haka na ji daɗin abin da suka ce. Shi dokta ya ce sai an yi ilimi. To ita gwamnati tana koya ilimin. Ni wa ɗan boko ne, mun fara karatun rubuta larabci a bisa yashi, alif ba'un ta'un. Ba za a gwada wani abu game da addinin musulunci balle ma malamai ne asalin mu. To ba a gwada man addinin musulunci, ba a koyi addinin musulunci a duk duniya. Shi yasa mu yan boko muka fi masu iya larabcin sanin addinin musulunci da tsoron Allah da san biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wallahi sai an dawo daga haka, sai an dawo daga bin dokar Allah subhanahu wata'ala akan koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sa'annan kuma barista ya yi magana wanda na ji daɗi, wanda ku ba kusanta ba. 'Yan boko a cikin Twitter sai kaga an ɗauki ɗan layi guda ɗaya an rubuta, an ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an koya mana wulakanci, mu zama matsorata. Littafin addinin musulunci na larabci ba tuwa a ce akwai rashin fahimta, tunda duk abin da karanta maimaitawa ne. Ni littattafan da nake karanta fa manyan littattafai ne. Ibn Hazm, za ka karanta littafin Ibn Hazm wanda zai kusa ma yadda masu ke rubutu ba, za su fara da rashin gaskiya ɗaya, biyu, uku, sa'annan sun ƙarshe sai su ga maka gafa abin da ya kamata a ce. To duk ba mu san wannan yadda Laraba ke rubutu ba, manyan malama. Za a karanta littafin Ibn Taymiyya, Majmu'ul Fatawa, ka ce wani abu. Za a karanta a wannan Sunnatun Nabawi, ka ce za ka fahimta shahi guda. Sai ka karanta babi da fasali gaba ɗaya za ka fahimta, kuma ba kuma littafi guda ɗaya ba. To wannan shine abin da shi kamar yadda barista yake, sai su ɗauko ɗan wani ɗan abu kaɗan da so su haɗa faɗa ba a karanta ba. Kuma larabci fa rikici ne fa. Ka yi nahawu kana karantawa, wake karatu ya yi nahawu ba yi. Dalla ku ƙyale su, mu mun san laifin mu. Kuma abin da ya faru a Kano ba kurin Kano ne ya kamata ba, duk Najeriya, duk musulmai, wallahi sai kun nemi yan boko irin mu. Amma ba wani suka je Saudi Arabia ko wanda ko Allahu akbar ba su sani ba, ko takbiratul ihram ba su iya ba. Bari ga muku abu na ƙarshe. Babban malamin ku watakila ba sani ba ko wane ne, duk yara ne ai, ko ba wanda ya karatu a wajen abin da Albani. To Albani ya ce ya karanta littattafan da na karanta, ya karanta Abin da na Fatawa da Masail ta Ibn Sallah, ya ce ya karanta abin na Nailul Autar na Shaukani, ya ce ya karanta Maratib Ijma na Ibn Taymiyya da Ibn Hazm. Tuni na karanta su, amma duk wanda ya karanta wannan littafan guda uku ya san cewa ba a sallar Juma'a cikin lokacin sallar azahar, amma shi ya mutu bai gyara ba. To na kenan larabcin? Wanda Allah ya ba ilimin addinin Musulunci, ku saurare shi, amma ba an ce ba ku saurara kuma ku je ku yi karatu, in bai gaskiya ba ku gyara shi. To wannan shine nace na ji daɗin abin da ya faru. Zan yi ɗan magana kaɗan, amma sai ku yi haƙuri, na ɗauki wajen minti 11 ina yi, wallahi ban so ba, amma akwai sauran rana a kaba, wallahi akwai sauran magana. Malaman ku ba san addinin Musulunci ba, ba su aikata shi. Kuma ba ta ka ce za ka san addinin Musulunci ba ka sa ilimin kimiyya a ciki ba. Shi yasa muka fi ku sanin addinin Musulunci. Mun yi chemistry, mun yi physics, mun yi mathematics, mun yi geometry, mun yi geography. Shi yasa sai mu ce ga fasara akan rayuwa. To a dawo ga gaskiya. Assalamu alaikum.